الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده، وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulmi da musulunci da neman da musu, maluma, sarakuna, attajirai, ko kuma almajirai da sauran bayin Allah musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Godiya tabbata ga Allah da ba mu ikon sake halartar wannan wuri mai albarka a daidai lokaci mafifici domin ci gaba da tunatar da kanmu da 'yan uwan musulmi abin da shafi addininmu na musulunci a wannan rana ta Talata, wacce ta yi daidai da 26 ga watan 6, yani Jumada Sani, bayan hijira shekara 1415, wanda ya daidai da 29 ga watan 11, miladiya shekara 1994. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da za mu karanta da kuskure gafarta mana, wanda za mu dace a wurin karanta shi ba akan ilimin da muke da shi ba, Allah ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. To, malam namu na yau za mu yi magana akan muhimmancin taimakawa addinin musulunci, wanda rayuwa gaba ɗaya ba ta yiwuwa sai da arziki. Wato, in an ce arziki, abin da ake nufi da arziki, abin da za a ci a sha a yi sutura, shi ake ce ma rizq. Wadda duk mahaluki bai yiwuwa ya rayu sai da waɗannan ababa guda uku. To, mu kan muke nan da matsayinmu bai kai matsayin addinin ba, amma rayuwar namu ba zai yiwu ba sai da taimako. Wato kaga kenan sai mun taimaka wa kanmu sannan muke iya rayuwa. Kaga ya zama dole kenan mutum ya ci abinci, ya zama dole kenan mutum ya sha ruwa, kuma ya zama dole mutum ya sutura. To, sannan mu an halicce mu ne domin bauta. Bautan nan kuwa ba ta yiwuwa sai an shirya, wato yadda za a yi bautar. To, za muka dubi ayyukan nan gaba ɗayansu suna tafiya ne akan tsari da arziki. Shi kaga tilas kenan akan musulmi kowanne ya zare dantse a wurin taimakawa addininsa. Domin taimakawa kanka kai kanka, mahimmancin bai kai taimakawa addini ba. Kaga in ko kai ba za ka iya rayuwa ba sai ka ci abinci, to ya addini zai iya tsayuwa ba an taimaka masa ba, da an taimaka masa ba? To kaga kenan In za mu iya gane amfanin rayuwarmu, domin muna jin yunwa mun sani, muna jin kishi mun sani, in ba mu da sutura mun sani. To ashe kamata ya yi mu san na addinin mu ma haka. Mai addinin mu ke ciki, mai muke buƙata a addini, mai musulunci ke da shi, mai ya rasa. Wannan tunani ne da aiki da aka baiwa kowane musulmi. Ashe kun ga taimakon musulunci ba na mutum ɗaya ba ne. Aiki in na musulunci ne ya fi ƙarfin mutum ɗaya ko biyu ko uku ko 10. A'a, duk musulmi aikin musulunci ya rataya a wuyansa, kowa da yadda zai iya taimakawa addini gwargwadon neman da Allah masa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa a cikin Alkur'ani ayoyi da yawa. Wani gurin ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allah ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku ciyar da abin da muka azurta ku, shine kuɗi, ku ba da kuɗaɗen ku a wurin yin aikin addini, domin in addinin ku bai tsayu ba, to ku kanku ba ku da matsayi. Kaga yadda mutane musulmi suka ɗauki muhimmancin rayuwarsu, da haka suka ɗauki muhimmancin addini, da tuni da Qur'ani ke shari'a. Da duk musulmi zai ba da gudunmuwar da Allah ya hore masa akan addininsa, tuni da muna gaba. To ba kowa yana gida ba da zai kwanta ciki koya? Ba kowa na ƙoƙarin gina gida ba, mai kuɗi ne ko gidaje, har ma wani ya gina wanda ma ba zai iya zama ciki ba. Kowa na ƙoƙarin ya sayi motoci domin ya biya bukatunsa. Wani ma har wata mota ma ba zai hau ba, kawai ya sai ya gera. Da sauran abubuwan da kowa ke ganin zai amfane shi, har wani abin ma ba zai amfane shi ba ma zai sayi. Ashe kaga in goya haka za mu yi wa addinin mu, shin da ba mu burge ba? Da musulunci bai zama dan gata ba? Da musulmi ba zama abin koyi ba? Da ba kamata a ce muna da asibitoci ba sama da kafirai? Tunda mu duk abin da muka yi za mu samu sakamako duniya da lahira. Kaga kamata a ce mu muka fi kafirai yawan asibitoci. Yana daga cikin nau'in taimakawa addini. Kafiri ya zo a yi masa tattali, a tausasa masa, a yi masa rukusa da wasu abubuwa, ba tsawatawa, ba wulakanci, ba cin mutunci, yadda shari'a ta shimfiɗa. Ta nan ma ba shi mu samu a musulunta ba. Ba kafirai suna zuwa asibitoci ba suna yin wa'azi ga yan uwansu kafirai, hatta kai ga suna yi wa musulmi masu raunin imani wasu suna yin ridda. Kafirai suna sayan ababai suna kaiwa kyauta ga waɗanda marasa lafiya a asibitoci, suna sai kayan kyauta suna kaiwa gidajen yari, suna baiwa kafirai, har ma wani lokacin su ɗan yagawa musulmi, har masu raunin imani suna sha'awar ma su koma kafirci. To ya haka haka? Kafiri wanda bai da wayo, bai da hankali, shi tunaninsa kawai ya cuci kansa. Domin duk abin da kafiri zai yi, kansa ke cuta. Amma duk da shi yana ƙoƙari akan wannan shirman nasa, ya ga cewa ya ci nasara, ya samu biyan buƙata, har ya samu magoya baya. To ta yaya za a yi har kafiri ya wuce musulmi a wannan tunani? Shi musulmin da ya kamata ya fi kafiri hankali da tunani da siyasa ta hikima ta jawo hankalin wanda ba musulmi ba ya musulunta, ya za a dawo wa wannan matsayi? Ya zama kanmu muka fi so sama da addinin mu, to ina imani? Kai da aka halice ka don aiki, sai ka zo ka fifita kanka don wannan abin da aka halice ka. Idan Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ciyar da abin da muka azurta ku. Mimma razaqnakum. Kaga Allah shine mai bayarwa. Ashe kaga Allah ga dama yana iya kwacewa kenan lokacin da ya ga dama, ba kuma sai ya shawarce ka ba, don sanda zai baka ma bai shawarce ka ba. Wannan bai isa aya ba? Allah ce dalili ko Da za ku ciyar da wannan abubuwan da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wani yini ya zo, tashin kiyama kenan. Mutum ya ciyar da abin da Allah ya bashi na kuɗi, in ma na ilimi ne, in na tsaro, duk abin da Allah baka, ka taimaka gwargwadon iyawarka kafin yini zuwa wani yini. Yini nan la bai'un fihi, in an tafi can babu ciniki kuma sai da sayarwa, business, aiki an gama an kare. Lokacin an je hisabi kenan, a samu sakamakon abin da aka aiwatar a duniya. Magana ina zan je in samu kuɗi, ya zan kulla in samu business, ina zan samu miliyoyi, an kare, an ya yanke. Wannan yinin Allah ce ba a sayar da sayarwa, ba a samu wata riba kuma a wannan ranar. Babu wata dabara da mutum zai iya samu ƙari. Kuma shi dan adam ka san kullum so yake samu ƙari. Mai imani na ƙoƙarin ya samu ƙarin imani, kafiri ma na ƙoƙarin samun kafirci. Shi mai imani kullum tunani yake ta iya zai iya taimaka wa addini, shi ma kafiri kullum tunani yake ta iya zai rusa addini. To in an je lahira duk ya yanki, shi sakamako. Allah ce la bai'un fihi, babu ciniki a wannan rana, wala khullatun, babu wata soyayya, wata dangantaka ko wata amintaka ko wata abotaka ta yanki. Duk wanda kake tunani ko kake tunkaho da shi, babu shi, ba ruwan shi da kai, ba ruwanka da shi. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Yini ce waɗi Allah tabaraka ta'ala ce yini ne. Wannan yinin kowace rai zai zo ne ƙoƙari yake shi kansa kawai ya kuɓuta, shi kadai. Shi kokarinsa ya ga ya tsira, matsayin ubansa, matsayin uwarsa, matansa, ƴaƴansa, kan na kowa ba bai taso ba. Kansa kawai yake ƙoƙarin ya ga ya tsira. Lahira kenan. Duk wata soyayya da dangantaka ta yanki, wala khullatun kenan, inji Allah. Wallahi babu wata soyayya da za ta amfana a wannan ranar. Wata dangantaka ga da mutum duk shi ya an gama. Shi za Allah tabaraka ta'ala ya ce tsananin azaban wannan yinin, yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Kalla. Domin Allah nuna mana cewa dai kowa ta kansa yake. Allah ce lokacin da za a ga mai tsaurin kai wanda ya kafirce ko ya lalace a duniya, ya zabi rayuwar duniya kan lahira, yana burin ina ma da za a yarda ya ba da ‘ya'yansa fansa don shi ya kuɓuta. La hawla wala quwwata illa billah. Ka dubi ‘ya'yan mutum, yadda mutum ke son ɗiyansa. Wallahi in ji Allah ce mujrimi shine criminal, mana fasara mujrim shine criminal. Mugun mutum mai tsaurin kai yana fatan ina ma da za a yarda duk ƴaƴan da ya haifa zai bayar fansa shi ya kuɓuta. In ba su wadatu ba, wa sahibatihi wa akhihi, zai ba da matansa. Da Allah ka dubi da mutum ke son matansa, to shi rannan kansa kawai ya sani. In za a karɓi matansa fansa zai ba da ita, a kai ta wuta, shi ya tafi aljanna. Wa akhihi, da dan uwansa, wa ko kane, shaqiqi aw li abi aw li ummi, kowa dai dan uwa na jini. Wallahi mutum zai iya ɗaukan dan uwansa ya bayar in za a karɓa, shi dan ya tsira da kansa. Kaga mutum ya ba da wa, na farko ya ba da diyansa, ya ba da matansa, ya ba da dan uwansa. Wa fasilatihi allati tuwi, danginsa da suke kare shi a duniya, wanda za a iya cewa wani dan gidan wa'ancan ne, saboda wannan a dan mutunta shi ko a dan kare shi ko a dan bar shi ko a ya ci albarkacin wani. Danginsa da suke tattaruwa su zamo shine su ne gatansa. Ran tashin kiyama da Allah zai karɓa duk gaba zai tattara ya baiwa Allah shi ya fanshi kansa. Ya za su a nuna mana bala'in wannan yini ne ai, domin mutum ya fanshi abin ba na wasa ba ne. Yasa an ce lahira kai tanadi, baka san ranar tafiyan ba, kuma in ya zo ya zo kenan, ba a jinkirtawa. Allah tabaraka ta'ala ce ba sai ba nan zai tsaya ba, abin da yawa ai. Iya ba su isa ba, matansa ba ta isa ba, kane kowa bai isa ba, dangi ba su isa ba, wa man fil ardi jami'an.
Subhanallahi, duniya gaba ɗaya in ji Allah. Wa man fil ardi, mutum da aljanni da dabba su suke cikin man. Duk wani abin da zai iya tafiya yayi motsi ka gane motsin da shi ke cikin man. Allah bai ce mutum ba, wa man fil ardi jami'an. Wallahi duk wanda ke cikin kasa gaba ɗaya mai motsi, da duk gaba ɗaya mallakansa ne kuma za a yarda a karɓa, zai bayar domin shi kadai ya kuɓuta. Kaji, shi kadai ya laifi, amma wai zai ba da duk duniya shi ya tafi aljanna, kowa ya wuta. Muna kan wala kullatun kenan. Summa yunjihi, sannan shi wa'annan afan sannan ya tsirar da shi. Ba ba da abubuwa da yawa ba. To inda kuwa ana ba da cin hanci a lahira, don Allah wannan bai isa ba. Wannan ya wuce cin hanci, cin kai ne wannan. Domin kaza ba a yi ɗauka hanci mutum ya rayu ba, in an ballaka mutum ya rayu, to wannan ya wuce cin hanci. Nan Allah kaji, ba ka iya ɗaukan duk duniya abin da ke da shi ka bayar don wani abu a duniya, bai yiwa. To da me za ka rayu? Amma shi gaba ɗaya ya gama da nasa, duniya gaba ɗaya zai ba da don ya tsira. Allah ce kalla, wallahi ƙarya ne, ina ba a karɓa. La taziru waziratun wuzra ukhra. Kai ba za ka yi laifi ba ka zo lahira sannan a tattaro su a kai wuta ka tsira. A'a, laka ma kasabta wa alayka ma kasabta. Abinda kai na alkhairi naka ne, kai za baiwa, mugunta ma kai za dorawa. Shi Allah ce wannan yini babu wata dangantaka da wata soyayya in ba ta addini ba. Kamar da wata aya ta ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ce masoyan juna a duniya, aboki da aboki kenan, wanda suke mutum da yake amini na ƙarshe, wanda komai zaka iya ga masa na sirri, komai zai iya gama, shine khalil. Ka yarda da shi, ka amince da shi ƙwarai. Da ma ana iya tsagara, ka iya tsaga naka, in nashi ya kare, wallahi ka bashi rabi, shi ka ce ma khalil. To wallahi irin wannan aboki, in ba dan Allah kai abotan ba, Allah ce ran tashin kiyama kowa makin wani ne. In dai an zauna a rayuwa ta duniya ba dan Allah ba, ba kan addini ba, to lahira kowa sai tsinewa kowa. Kiza Allah ce wala khullatun, wallahi babu wata dangantaka, wala shafa'a, babu wata ceto. Ka zauna duniya kai kafirci ko shirka ko munafunci ko lalaci a cece ka, wannan bai yiwa. Wal kafiruna humuz zalimun. Allah ce kafirai su azzuna azalimai, yani wanda ya mutu cewa niman Allah, wa ya zalunta? Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. To Allah ce wanda ya mutu a kafirci ko a shirka ko a laifi aka kai shi wuta, Allah ce ba mu zalunce shi ba, su ne suke zaluntan kawunan su da suka kibin gaskiya har suka mutu a lalaci. Na farko kenan. Aya ta biyu Allah ya ce wa anfiqu min qabl an ya'ti ahadukum al-maut, min qabl an ya'ti ahadukum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa saddaq wa akun min as-salihin. Allah ce ku ciyar da abin da muka azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Lokacin da mutuwa ta zo mutum in bai tanaji alkhairi ba, ya tabbatar mutuwan ta zo zai mutu, to zai ce Allah a dan saurara min, a dan ban lokaci kadan domin in yi wasiya, abubuwan da zan barin nan nema in nan samu in amfana. Domin ya tabbatar in ya mutu abin da bari ba nasa ba ne kuma. Eh, abin da ya dancin na shine nashi. To sai ga cewa zai mutu yanzu bai aikin alheri da kuɗin ba, wai a bashi lokaci. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribi, la ya dai ina ma a dan jinkirta min zuwa dan lokaci kaɗan, qaribin, ko kwana 2 ko kwana 1 ko awa 1, yadda zai iya yin magana, maganar ta amfanu dai. Fa asaddaqa, wai zai gaskata, ya ba da gaskiya kan abubuwan da aka karantar da taimako da sauransu, wa akun min salihin, wai ya zamo cikin mutanen kirki. Kaga shi da kansa ya nuna ba cikin mutanen kirki ko? Ashe kaga duk mutumin da ke almubazaranci da dukiya ta Allah, ga taimako na bayin Allah, ga na addini bai yi ba, shi kansa san shi ba mutumin kirki ba ne. Shi kansa yake cewa yanzu zai shiga cikin mutanen ƙwarai, wa akun min salihin wa lan yu'akhkhira Allah nafsan idza jaa ajaluha abadan. Har Kenan wa nafin wa istiqbalin walan har abada Allah bai zai taba jinkirta wata rai ba ko ta waye. Tunda ba a jinkirta ran annabi ba, to nawa za a jinkirta? Sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka kayyade wa annabi yayi, kaga a wannan lokacin ne aka aike wa mala'iki ya tambaye shi lokaci fa yayi, amma ana bukatan a sanar da shi, in ya yarda a karɓar, in bai yarda ba za a kara masa. Ka ji manya. Allah samu dace, Allah ka samu koyi da annabi. Gaskiya annabi na da matsayi. Mutuwa sai an tafi mutum tabi ka san ya dai. Allahu akbar. To kai an tambaye ka me zaka ce? A je shi ba miliyan 1 a dawo ko ba shi ba ne? A ce yau zan mutu, amma in zabi ko dubu ne ko nawa zan je, to a kara min 10,000 a sakaci ma kenan in na ma saka ta ko. To sai dai ba nan take ba, a dai mutum kaga dai. To annabi sallallahu alaihi wasallam ce to bayan na rayu rayuwa mai tsawo ko me zai biyo baya? Aka ce ita ce dai, ita dai ce ta da zo dai ya to shi kenan. Alhamdulillah, na gode wa Allah a karbaran. Eh, a abin da Allah bai ba masa kenan ai bai wucewa, kuma shi bawa ne na Allah na gaskiya, yasa ba zai saba alƙawarin Allah ba. Shi kansa ya san wannan tambaya ce ta girmamawa, tambaya ce ta mutuntawa, amma san lokacin yayi. To yaushe zai ce kuma shi a kara masa? Kamar bai gode wa niman Allah ba, tunda dai an ce masa an zo a karɓi ran, amma in ya yarda, in bai yarda ba a bari. Shin don Allah ya ce bai yarda ba? Girmamawa ne. A shi kaga ya ce to a kara min, ya butulce kenan. Sai ce a karɓa. Sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah ce walan ya'khir Allah nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba jinkirta wa kowace irin rai in lokacin ta yayi. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah zai ba kowa labarin abin da ya aikata. Wata Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Allah ce ya ku wanda ku ba da gaskiya, mu'minai kenan, musulmi, in kun taimaki addinin Allah, shine taimakon Allah da Allah ya ambata. Wa zai iya taimakon Allah? Mai za mu bashi? Allah ce in kun taimaki addini na, Allah ce yansurkum, zai taimake ku, wa yusabbita aqdamakum, ya kuma tabbatar da digadiganku. Allah zai kore muku asara da bakin ciki da sauran abubuwa na tashi hankali a duniya, sai wanda Allah ga dama ta jarrabawa don ya kara mutum lada. To ashe kaga yana yiwa mutum na da kuɗi amma ba taimakon Allah tare da shi. In babu taimakon Allah tare da mutum, ba da natsuwa, ba da kwanciyar hankali, kuma kullum hankalinsa dama ba ya kwanciya, hankalinsa tashi ke. Isbati a nan shine natsuwa. Allah ya natsar da ku, ya tabbatar da digadigan ku a duk inda kuke, inji Allah. Wata aya Allah tabaraka ta'ala ya ce fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Allah ce wanda ya ba da abin da muka bashi na arziki, ya ciyar da addini, ya taimaka musulunci, wattaqa, kuma ji tsoron Allah, babu zargi, babu zagi, babu kuma gori, yayi yayi kenan don Allah, an wuce. Duk abin da biyo baya ba ruwansa, wanda ya don Allah kenan. Shi za yi don Allah yake da wahala. Shi dan in ba an yi da gaske bai ba mutum hali, bai ba bai yadda. Shi ga mutum na aikin alheri, wani abu kaɗan sai ce kai na fasa, to aikin baya ma ya lalace. Domin aikin da ake don Allah ba a kosawa. Allah ce ka yi, kuma shi kake wa, kuma ya sani, kuma zai saka ma. Ina ruwanka da wani? Shi sa Allah ce wala yajrimannakum shan'anul qaumi Allah ta'dilu. Kada ku yadda kushin wasu ko laifin wasu ya karkatar da ku ga aikin alkhairi da kuke yi. Ku yi aiki dan Allah, ku yi adalci, ku ci gaba da yi. Wa aqrabu taqwa, shine mafi kusanci ga tsoron Allah. Duk abin da mutum ke don Allah, ko an bata masa da ba zai fasa ba. Huwa aqrabu taqwa. Bai yiwa a ce wani ya zo ya zage ni ko ya cin mutunci, tunda abin na mulakanci ne na fasa ko na fita. A'a, inda aikin Allah ne ba a fita. Malami mai kitabu kaba'ir na cewa wanda ya aiki domin a gani riya ne, wanda kuma ya bar aikin da yake don Allah don wani shirka ne. Domin bai zama Allah ka ai ba shi yasa ka aiki ba, yaushe zai fusatar da kai? Eh, domin da'iman cikin mutane ana samun shaidanu. Yadda ka san kafirai ba sa son mutane su cimma burin su na zama musulmi har ƙarshe, haka cikin mutane ma munafikan musulmi, in ya gana yawata alkhairi ƙoƙari yake cusa ma rai hana ka.
Shi da bai tunda bai yi, shi ma ya hana ka, ku zama ɗaya, fatakununa sawa. Ana samun ire-iren wannan a cikin mutane, ko makusanta ko manisanta. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce kada ku yarda laifin wasu ko hushin wasu ya ɗauke ku ga aikin da kuke don Allah. Ku dai don Allah, Allah ya sani. Yasa Allah ce wanda ya bayar kuma ya yi tsoron Allah a wurin bayarwan, wa saddaqa bil husna, ya kuma gaskata ainihin abin da za a saka masa da shi, shine aljanna. Ya tabbatar cewa gaskiya ne, kuma sakamakon da Allah zai bashi za a bashi. Yasa yana yi ne don wannan sakamako, ba don kowa ba. Yasa ba zai fasa ba, sunan ya bari kansa ya barwa. Allah ce wa amma man bakhila wastaghna, amma wanda Allah ba ya wadata shi amma kuma ya rowa, ya ki taimakawa dan ƴan uwansa musulmi, ya ki taimakawa addini, kuma yana da wadatan, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata ainihin sakamakon kenan. Ko bai ce sakamako ƙarya ba ne, kamar ya ce ƙarya ne. Eh, an kira mutum ne, misali Ismail, kana ka kusa kana ji, sai kai shiru. Kaga a ce ka ji, sa ce baka ji ba. Dalilin baka ji ba me? Baka ansa ba. In ko ka ji, jin bai yi amfani ba. An kira ka, ka ji, baka ansa ba, me amfanin jin? To a ce kaga in aka ce in kai kaza Allah zai baka kaza, kana da kaza din ko sai kaki bayarwa, kaki yi, ka kaman ka kare ta abin da za baka ne. Domin ko ba karyata ba, ya ko za ce a duniya an kasa abin 1000, ka sai 1500, ka ci riba, kake ƙoƙarin ka sai kullum. Ba shin kana ganin don ka samu riba ba ne kake ƙoƙarin ka ƙara samu, ka ƙara samu, ka ƙara samu kullum? A ce kaga don that means ka amince da wannan na zahiri, don kana ganin wannan kenan. To ta ya za a yi na Allah ne baka da shi ba? Shi da in ka ki abin da Allah zai saka ma, kaman ka karyata ne. Idan Allah ce wanda ya karyata abin da za a kyautata masa na kyauta, shine na baiwa. Allah ce fasanni yassiruhu lil usra. Allah ce za mu buɗe masa hanyoyin samu, amma ƙarshe zai wahala. Za mu sauƙaƙa masa amma da tsanani. Ƙarshe ba za ta yi kyau ba. Za ka ga mutum mai kuɗi, amma ƙarshe mutum ya kai wani matsayi. Wato matsayi iri-iri ne. Wani kuɗin ba sai sun ƙare ba, wani yana da ran, kuɗin na nan, Allah zai dora masa wata musiban da har ya koma ga Allah ba zai saka jin daɗin kuɗin ba. Usra kenan. Wani gaba da kusan rabin rayuwarsa zai tafi ne ba jin daɗi. Wani Allah na iya ɗauke masa ainihin mazakutansa, kusan bai mutu ba, kusan shekara 10 ko 15 ko 20, daga nan kuma an rage masa rabin rayuwa kenan gaba ɗaya. Yana daga cikin usura da Allah ke magana. Wani Allah ga dama sai ɗauke masa idonsa, yana da kuɗin kuma ga rayuwan bai mutu ba, amma baya gani. Usuran kenan. Allah ce sananin nan kenan da ake magana. Wani Allah ga dama sai Allah ɗauke masa kunnensa, ya kurmance, gashi da rai amma baya ji. To waɗannan su ne musibu guda uku da suka fi kowanne na jiki. In dai musiba ce ta jiki, waɗannan su ne manya. Shi za mu zo alaihi salatu wassalam ke neman tsari da su kullum. Yake roƙon Allah, Allah ban masa shi da sauran musulmi waɗannan abubuwa guda uku har ƙarshen rayuwarsu. Allahumma ti'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina. To kaga yana daga cikin usra, kaga mutum wani lafiyarsa, yana da ransa, bai mutu ba, amma an kashe rabinsa. Kuma ga miliyoyi a nan, ga miliyoyi a waje, amma an kashe rabin. Bai iya zama, bai iya tsayuwa. Usra kenan. Kaga lokacin sai a yi masa maganar kuɗi ko bai taso ba, komi ma sai a yi masa, an gama da shi kenan. Wa halumma jarra, ire-iren wa'annan suna da yawa. Ko kuma Allah ga dama, mutum da kuɗinsa, yana da kuɗi, yana da matsayi da komai, ƙarshen rayuwarsa zama a kurkuku. Wanda bai isa ya buɗe masa geti a gidansa ba, shi zai zo ya tofa masa yawo. Fasani surhu lil usra kenan. Ko mutum ba ya taimakawa ko kuma ba ya yi don Allah, duk daidai ne. Wanda yi ba don Allah ba da wanda bai yi ba, wallahi duk ɗaya suke. Duk wannan Allah ga dama na iya yi. Ire-iren waɗannan musibu suke cikawa da wasu mutane. Allah ce nan a duniya kenan zai kuntata a wasu rayuwa, amma lahira wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Allah ce lokacin da za a sa mala'iku su tasa keyansa zuwa wuta, kuɗinsa ba za su wadatar da shi ba, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi ba. Domin me za a yi da kuɗi a lahira? Shi kansa ma ba son kuɗin, ballantana wani. To lahira na son abinci ne? Abin da za ki son kuɗi ba don amfani ba ne? Domin duniya ba za a yi sai da kuɗi. Gida za ka ko haya sai da kuɗi, riga za ka sa sai da kuɗi, abinci za ka ci sai da kuɗi, komai sai da kuɗi. Duniya kenan. Lahira to me ake yi? Komai, duk abin da za baka kyauta ne. Duk abin da za a baka kyauta ne. In aljanna ne kyauta ne, in wuta ma kyauta ne. Sai da wanda aka bashi wuta ne bai samu kyauta ba. Allah tsare mu. Ya shi ne ƙwarai, amma ba me zai da kuɗi?
Lahira an gama da kuɗi ai. In za an amfani da kuɗi a lahira kuma an koma wahala ai. Sai an neme su kuma ai. Ai wani abu wanda ake nema a duniya duk nan da za mu bashi. Wayannan rigunan namu, suturun nan gaba ɗaya duk an gama da su. In mun mutu duk an gama da su. Duk abin da ka sani na kayan ado a lahira ba su ba ne. Ƴan aljanna suna da suturan su na ƴan aljanna, ƴan wuta ma suna da sutura, in ji Allah. Sarabiluhum min qitran, Allah ce. Ainihin ƴan wuta, suturan ɗan wuta kansa fetur lahira kenan. Qitran shine fetur. Fetur lahira shine Allah tabaraka ta'ala zai sa mala'iku su tanada shi musamman, a dunkula shi ya zama kaman bargo, har ya zama kaman dogon wando, trouser, ko kuma ya zama riga a sa wa dan wuta, domin wutar ta ci shi da kyau. Dan wuta ba za a ba shi tsirara ba, yanda dan aljanna ma ba za a ba shi tsirara ba, amma ba sai ka saya ba. Yanzu lahira ba bukatan kuɗi. Yanzu Allah ce kuɗinsa ba za su wadatar da shi ba lokacin da za ka yi wannan matsayi. Ashe kun ga wajibi ne musulmi mu dubi rayuwarmu. Sai Allah ke cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kai, kuna fa zaban duniya fa, inji Allah. Kuna fifita rayuwar duniya fa, alhalin lahira ita tafi, ita ce ba ta karewa. Rayuwar duniya mai karewa ce. To ta ya za a fifita rayuwar duniya kan lahira? Ya mutum zai yi ƙoƙarin ya kyautata gidansa sama da gidan Allah? Inda hankali da imani a nan, abin da za ka bari. Mu dubi wannan. Dan Allah ka je wasu gurare a can kasa, in dan Allah ka je wani masallaci a arewa, ka duba wani masallaci, wallahi in kana da imani sai kai kuka. Kai da ka je masallaci kamar sai ka ce garki. Wani masallaci ka ce ya wata ɗaya ma ba share ba. Ka je wasu ƙauyuka ka ga masallaci, ka ga masallatai. Dan Allah ka dubi wannan. Ko za ka samu musulmin kowa a ƙofar gidansa ma kullum za an share. Ba wajen gidan ba, ba fa ɗakinsa ba, ƙofar gidansa sai an share kullum da safe. Amma a masallaci in kai sallah an ka fito sai ka kafe kura. Ga kashin kaɗangaru, ga na tsuntsaye, ga shi nan dai, ga na kula da gasu duk a masallaci. Kamar ma kai ka ce wani abin da ma ba a so. Dan Allah mu dubi wannan. Wani gurin ma kaga masallacin ya lalace yana zuba ba ruwan wani. Amma da mutum ɗaki na ɗan zuba sai ce a nemo kafinta a gyara. To ina imani? Kai ɗakin ka lafiya kalau, amma ɗakin Allah na yoyo. Mu dubi wannan da idon basira. Ka je wani lokacin ma wani masallacin ma wani ma taimama yake yi, bai samu ruwan da zai alwala. Mai kulawa da masallacin ma zuba ruwa ko da yaushe ma an ya gagara. Mu dubi wannan. Misali kenan. Kafin ma mu yi maganar makarantu ma, wayannan ba a maganar su. Masallaci da muka gada kenan muke sallah ko da yaushe, ana ta mana wa'azi a matsayin masallaci, to masallaci ma ba a gyara ba. In ka ga shimfiɗun cikin masallaci, wani masallaci sai kai mamaki wallahi. Ka shiga wani masallaci ka ji kunya, amma ko da daki uku ne ko gari ko gida uku ne a wani ƙauye, in ka ga coci tsaf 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 zaka gan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah mu dubi wannan. Har kafirai suna burge kafircin su, kai ka kasa burge musuluncin ka. Da wuya wallahi ka shiga coci ka gan shi wallahi da datti. Ka duba da kyau, yana da wahala. To masallaci ai da limami da na'ibi da ladani da kowa, in ba ku share masallacin ba ku share gidajen ku ko kun wani malami ya ce musulmin da suke cikin gari suka fifita gidajen su akan masallaci, in sun sallah wallahi Allah bai karɓa, kuma gaskiya ne. Shi ya dangana hadisi ya ce la salata liman la imana lahu. Annabi ce wanda bai da imani ya sallah Allah bai karɓa. Yace in mutane suka ɗaukaka gidajen su sama da masallaci, in suka zo suke sallah a cikin masallacin Allah bai karɓa. Wallahi Allah bai karɓa. To ba ma masallaci ba, gida ma an ce kada ka ɗaukaka gidanka sama da makwabcinka a musulunci haramun ne. Ya zaka ce? Mu dubi wannan tsari da ke son ka sai fegin makwabcinka ka hada da naka, ka fara da gida. Wai Allah Allah yake makwabcinsa zai sai da gidansa, wai zai hade. Allah sauwaki. To Allah gaji. To ina imani? Mu imanin kenan. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yanzu kai kana son a ce ka gaza har zaka sai da gidanka? Don Allah kana so? To ta yaya zaka so a ce wani ma zai sai da gidansa har ma kai ka saya? Kuma ga sahabai, wani zai sai da gidansa, makwabcinsa ya bashi kuɗin, ya ce ya fasa sai da gidan. Bukatan da yake da shi ya bashi kuɗin zai biya masa bukatan gaba ɗaya, ya ce a kada sai da gidan don bai dace ba. To wa'annan daban ne da mu, addinin ba ɗaya ba ne da su. Ashe mu fahimci wannan.
To shi tabaraka ta'ala ce in ba taimaki addini ba da musulmi ba, lokacin da Allah zai tisa kai mutum zuwa wuta, wallahi babu wanda zai iya hanawa. Mu dubi matsayin ai mun isa yanzu a ce musulmi ana sai magunguna ana kaiwa asibitoci. Wallahi mun isa ana rabawa ga musulmi. Akwai wasu musulmi marasa lafiya, kuɗin sai magani ma ya gagara asibiti. To mu dan je asibiti mana, ba ma zuwa makabarta ba. Manzo alaihi salatu wassalam na cewa qad nahaytukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Manzo alaihi salatu wassalam ce da tanna hane ku kada ku yawata ziyartar makabarta, amma yanzu ku je ku ziyarci makabartu domin tana tunatar da ku, suna tunatar da ku lahira. To in ba za mu je makabartu ba, misali muna nesa da makabartu, ai asibiti ƙaramin makabarta ne. In ka je babban asibiti, ai ƙaramin makabarta ne. Za ka ga wani a zahiri dai ba a dai san wanda zai mutu ba ka yi da shi, amma kaga ga mai kusa da kabari yanzu. Za ka je ka iska mutum gashi nan dan uwanka ne, amma bai san inda yake ba, bai iya magana, bai iya zama, bai iya tashi, bai iya komai, baya gani, numfashin ka dai rage, kai ma irin sa ne, mutum ne. Ka san yadda zaka zamo kai gobe ko jibi. Mu yawaita zuwa asibitoci mana. To wani ma ko wani na rashin lafiya a asibiti ma waje ba zuwa. Aka ce mai sa waya haka Allah sai ka je ka ga wannan na nishi, ni ban iya so, ban iya gani wannan. Kaji wai bai zuwa asibiti gaisuwa sai ya dawo gida. Wai mutum ne bai da lafiya a asibiti, aka ce a je gaishe shi, wai bai shi ba zai je ba. Wai za ka je ne ga wannan kaza kafa ya kare, wannan hannu a daure, wannan ido kaza nan ya fashe an daure nan, shi gaskiya bai so. To yaushe za ka kare imani? Ai ka je ka ga mai kafa ɗaya, la'alla lokacin da ke da kafa biyu ya fi ka dabara, ya fi ka wayo da ƙarfi. Kai ka san yadda za ka zama ƙarshe. To mu je mana mu gano bukatun mana, mu yi wasu abubuwa mana. Kamar gidan yari, mu je mana mu gano mana. Ai gidan yari shi ma wani ƙaramin makabarta ne, musamman gidajen yari mun da yake babu ka'ida, da masu daura masu laifin da masu laifin duk aka da yake ba imani ba tsari. Dama shi mai laifin, laifin nasa rashin imani ne, shi ma mai daura shi ma ba da imani wani. Sai zai ka duba yari ka gani, gidan yari abin tausayi, mutum kamar dabba. Hatta kafirai ma har ma sun fi wasu musulmi ma tsarin gidan yari. Ku dubi tura mana irin gidan yarin su, in mutum na daure kawai waje an bai zuwa, amma duk abin da za a samu a gida ana kai masa, yana samu, da gado da wurin kwanciya da komai. Amma wannan aka kulle wani wata ɗaya, wani ya fito shi da lafiya sai shekara 3. To haka musulunci ce wani ma bai yi laifin komai ba, ba bincike shi ba, wani daukakkiya ne, wani kuma ƙarya ne, wani kuma rashin gata ne, gashi nan dai. Maganar ibada kuma ina take? Shin shagabanni ba sa tsammanin Allah zai tambaye su? Shin kuna tsammanin shagabannin kada Allah zai tambaya, har da ku masu kuɗi ba za tambaye ku ba? Wallahi kuma za tambaye ku. Tunda masu kuɗi suna iya taimako akan wayannan masu kuɗi, su yi kuɗi kuɗi mana, sai magunguna mana, su kai su fesha a wuraren, ba na za samu ba. Ko sun je gwamnati ta ce kar su kai, tambaya nake, za ta hana? A sai ga masu kuɗi sun sayo magunguna na cututtuka da na kwari sun kai sadaka fi sabilillahi, dan Allah gwamnati za ta kiya? Ba taimako ba ne? To muna yi, amma a iya sai wa karo mota, a iya biya mata Makka, har da kafirai ma ake kai su Makka saboda lalaci. Dan Allah ka ji wannan. Wayan barin da muka tafi haji, a cikin alhazan mu wallahi ko ta kafira, Allah ne tona mata asiri, wai za ta sako mota da shi ta dan bashi ta ce Yesu. Wallahi tallahi, ka gani haka bincika kafira ce. To ka jin Allah. Amma zan ma akwai, wallahi akwai da dama wanda sojoji an kai su kafirai ne, bai sallah, kafiri ne, wallahi kafiri ne katan. Ya haka haka? Ina tunani ai ku shugabanni da ku muke, waya aka yi kafiri ya tafi Maka, kuma ga musulmi talakawa suna nan zaune ba su je Maka ba. An wulaƙanta musulunci, an wulaƙanta musulmi, an ci mutunci musulmi. Kaji, mu dubi ire-iren wannan abubuwa. To ina amfanin masu kuɗin musulmi aka sani? Shin shari'a mu ta gina dogayen gidaje, mu ta san dogayen motoci, mu ta auratayya, mu ta san kayayyaki masu tsada, amma ba rumu da addinin mu? Bal tusiruna alhayata ad-dunya kenan, ana fifita rayuwar duniya kenan. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita tafi. In zaka iya taimakon kanka amma ba za ka iya taimakon addinin ka ba, ba kai komai ba. Domin da kai da taimakon kanka ba ku da muhimmanci kamar taimakon addini. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Haka Allah ce ku yi ƙoƙari Da kuɗaɗenku da ku kanku akan ɗaukaka kalmar Allah, in ji Allah tabaraka ta'ala. Wannan bai isa ba. Yanzu wani kuɗin da za ka kashe a wurin daura aure ya isa a je a gina wani masallaci a wani ƙauye a arewa. Za ka je ka iska masallacin, in ka ga masallacin ka tabbatar talakawa ne, ba su da komai. Hatta wani masallacin ma ka shiga, wallahi buzayen a masallacin ma kai ma ba ka yi sallah a kansu ba. Ka fi gwammace ma ka ture buzun gefe ka yi sallah a kasa, domin buzun ina jin tun da aka shimfiɗa shekara 3 ko kakkaɗe shi ba taɓa yi ba, ba taɓa wanke shi ba, wari yake. Maimakon kai sallah kana jin doyi, aka ja shi gefe kai sallah kan kasa. Kuma za ka samu da Allah a wannan ƙauyen akwai ɗan wannan ƙauyen a nan yana da mota da gida. Za ka samu yana da wata karuwa fasika, zai ba ta kuɗi ya yi mata kaza, amma je garin ka duba. Amma kafiri duk kafircinsa kafin ya taimaka ko ina sha je garin su ya je wani abu tukuna. Duk wani babban kafiri za ka samu shi da wannan. Kafin ya wani bajinta ya je ƙauyen su. Za ka iya shiga ƙauyen kafirai, wallahi ka je ka iska wani gida waɗannan da kyar ka ga irin sa nan ba kowa cikin shi dai gida yake yayi a gidansu, yayi a garin su, iko ba zama dai wata ya zo. Wani na iya yin gida so ɗaya ke zuwa cikin gidan shekara yayi masa a dai ce da yayi haka. Wani bai tashi ƙoƙari suke suka cewa sun taimaka har sun ƙwace akasarin musulmi a ƙauyuka wanda yake da musulmi ne sun zama arna domin rashin kulawa musulmi. To wanne ne aikin mu musulmi kenan? Bai kamata mu hatara ba? Ashe kaga in wani abu ya biyo baya akasin wannan, to wa za mu zarga kenan? Fala nalumanna illa anfusana kenan. Kaga ba da mu zargi kowa sai kanmu. Tun daga abubuwa da kanmu ake jawo abubuwa. Zahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Abin da mutane suka yi ne kaga abubuwa sun bayyana marasa kyawu, ga sunan kisan gilla, ga sunan rashin imani, rashin adalci, shaye-shayen giyoyi, zinace, abubuwa ga sunan sun yi muni. Domin haka mutane suke so. Domin in ba a son a yi zina, aure ake yi. In an yi aure an yi maganin zina, haka Allah ya ce. In ko ba a yi aure ba, tilas a yi zina. In ana son a daina shan giya, a daina gina gidajen giya, shikenan an yi maganin rashin shan giya. To ya za a yi kenan? Amma za ka samu musulmi yana da share a cikin wani kamfani na giya, wai yana samun riba da yawa a giya. To riban me kenan? Riban giya. To ka samu riban giya kuma a ina zai kai ka? Kai ma ka sani. Kullu laham nabata bil haram fan naru aula bi. Duk jikin da ya ginu da haramun, wuta ya fi cancanta da wannan jikin, inji Annabi alaihi salatu wasalam. To mu dubi rayuwa, mu dubi addini mu da kyau don Allah, bayin Allah, mu dubi addini, mu dubi makarantu. In ga wata aji makaranta aji uku, huɗu, biyar, shida a wani guri daga nan har zuwa arewa, za ka yi akasari kashi 10, kashi 9 na arna ne. Da yiwuwa ka samu wata makarantar boko a ce wani alhaji wani ya gina ta, ko alhazai wani da wani su suka gina ta, wanda za su tarbiyyantar da ita daga firamare har zuwa sakandare, ina take? Ga arna suna gina makarantu da asibitoci kullum. To ya haka haka? Shi za mu manta ban lokaci muka ce musulmi sun bar kafirai, sun fi su fahimtar muhimmancin rayuwarsu. Yasa kafirai suka yaudare musulmi, suka karkatar da rayuwarsu ta musulunci ta koma irin ta kafirai. Su ma musulmi suka zama ba su tunanin lahira sai duniya kadai. Domin su kafirai dama ta Allah ya alamuna zahira min hayatid dunya. Su kafirai rayuwar duniya kadai suka sani. Yasa duk ƙoƙarin su akan ta take, akan ta yake. Sai suka yi ƙoƙarin karkatar da musulmi ma su ma haka. Ayyukan duniya kan ana ta ƙoƙari, ayyukan duniya ana ta ƙoƙari, ayyukan lahira illa nadiran. Idan Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. In har in shi Allah ka harfu shart, in fa kun taimaki addinin Allah, to wallahi Allah zai taimake ku. Wa yusabbita aqdamakum, ya tabbatar da digadiganku. Ashe kaga yanzu a zahiri gaba ɗaya kowane mai hankali ya tabbatar Allah ya janye taimakonsa akan mu musulmi. Ya zahiri yana taimakon mu akan wasu abubuwa, domin me? Domin akwai masu imani suna ayyukan addini. Amma akan ayyukan tabbas na ainihin ka'ida, Allah ya ƙyale mu. Tun da ake taimakon addinin Allah, akasarin malamai ba tsoron Allah, ba faɗin gaskiya. Akasarin attajirai sai kaɗan ne masu taimakon addini. Masu mulki kuma to zuwa maganar su. Kuma Allah ya kawo shart, in kun taimaki addini sannan in taimake ku. To kaga in ba ku taimaki addinin Allah ba, Allah ba zai taimake ku ba. Kaga shi za rashin taimakon Allah kan musulmi shi yasa kaga kafirai suke cin nasara kan musulmi. Wannan shine taimako wanda muke magana. Shi yasa dole kafirai su ci nasara akan mu, domin su suna ƙoƙari ne ai. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ce wayannan ranakun nan, kwanaki na duniya, Muna jujjuya suna tsakanin ku musulmi da kafirai, a iya bai kowa. Annabi alaihi salatu wasallam ce kafirin ya tsara gaskiya, Allah shi ya taimake shi a nan duniya ko lahira, bai da komai, nan dai Allah zai taimakai. Kaga su kafirai da suke diya ne akan kafirci, sun tsaya tsayin daka su ga kafirci yayi nasara. Kaga sun yi nasara, sun yi nasara 100%, domin komai gaba ɗaya a nasu ake yi. Mu dai sai namu kawai a inda mu a kebe bai kai can tushe ba. Sallah mu dai a masallaci, makarantu mu kuma gwargwadon da muke a kowar gidaje. Su kuma nasu ya tabbata daga gida har waje, duk abin da za a yi na kafirai ne, hatta sutura ma na kafirai ne, hatta magana ma irin na kafirai ne, hatta jinya irin na kafirai ne, komai irin nasu ne, domin suna da ƙoƙari. Allah ce innal ladhina amanu yujahidu yuqatiluna fi sabilillahi wal ladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda shaytana kana da'ifa. Allah ce masu imani suna ƙoƙari ne, suna yaki dan ɗauka kalmar Allah. Kafirai su ma suna ƙoƙarin su, inji Allah, domin su ga kafirci ya bayyana. Kowa na ƙoƙari ne, sai suka fi mu ƙoƙari, dole su rinjaye mu. Kafirai kan sun fi mu ƙoƙari wallahi, sun fi mu aiki akan kafirci. Yasa dole a asibiti kafirci yayi nomination, yayi aiki, dole a makarantu kafirci yayi nasara, hatta shari'a dole, don su fi mu ƙoƙari. Suna da kishi, suna son juna, suna da haɗin kai. Kowa zai iya ware abin da yake da shi ya bayar don kafirci ya ci gaba, amma ba mu da wannan mu. Yasa Allah ce al-kafiruna ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun wa fasadun kabir wa fasadun fil ard. Kaga Allah ce kafirai suna masu juna. Yasa da to su mutanen iri nawa ne? Ya constitution kasa zai tsara aiki akan abu ɗaya alhalin mutanen ba iri ɗaya ba ne? Kuma an ce an baiwa kowa yancin addininsa, wannan ba yaudara ba ce? In mu musulmi muna da hankali, muna tunani, yaya aka aje mu kenan? Tunda an ce an baiwa kowane mai addini yancin addininsa, wanne ne yancin mu? Ina tambaya kaina da mu musulmi, wanne ne yancin da aka bamu? Shin mu muna da hankali kuwa? Wani yanci aka bamu? Wani yanci aka bamu? Musulmi in an kulle shi ba bar shi sallah, bai samun abinci a saure ya azumi, ina yancin? Musulmi ya je asibiti, akan cross zai kwanta, mayafin da zai lulluba cross ne, maganin da za ka masa cross ne. Wani yanci aka bamu?
Hutun aiki ma malam ba.
Ranan da za a je makaranta, ƴaƴanmu suna tafiya tsirara, alhalin ya against din addinin mu, ga mu da yancin mu. Mu a haba jama'a, afala taqilun? Mu ba za mu zama masu hankali ba? Har kafirai su ne suke da hankali, suke da wayo, su suke da bajinta, su suke da kwarjini, su ake tsoro. Dan me? Kaga Allah nuna kenan su sun yi ƙarfi akan yaƙin su. Walazina kafaru yuqatiluna fi sabilil taqut. Kafirai suna ƙoƙari ne ƙwarai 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 akan hanyar shaidan ya ɗaukaka. Mu da muke ƙoƙarin hanyar Allah ɗaukaka, da mu da su gami waye mai gaskiya? Mu waye ya kamata zama mai nasara? Mu. To ya kai kaga kamata a ce inda za a samu musulmi su ɗanyi rauni, a ce su 100 ne, kafirai 10,000, su yi haƙuri. Kamata a ce yanzu kasan nan ya isa a ce gaba ɗaya a makarantu gaba ɗaya kowa ya sutura irin na musulmi. Inda mu musulmi muna da ƙoƙari da irin kishin kafirai wallahi, inda da yawa ake amfani. To ya za a yi ‘yan kaɗan makaryata su fi masu yawa masu gaskiya? Hanya babu tunani a nan. Yasa wani malami ke cewa a daina cewa musulmi sun fi yawa a ƙasar nan, ƙarya ne wallahi, gaskiya ne wallahi, ba mu fi yawa ba, masallata ne suka fi yawa, amma kafirai sun fi musulmi yawa a ƙasar nan. Amma mai hankali zai gane wannan. Masallata sun fi marasa sallah ƙasar nan, amma musulmi kan kafirai sun fi yawa ƙasar nan. Ina fata an gane. Yawa, in ko an ce ba haka ba ne, to gobe mu gani. Mu da gaskiya da Qur'ani mun fi yawa, amma kuma ƙanana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Rashin adalcin nan ya shafi kafirai, ya shafi wanda suke kiran kansu musulmi. Sai za ku ga wannan matsayi. Domin me yasa ake yawan ɗauke wuta? Mutum kamar da kanmu, me yasa ake ɗauke wuta? Amma kuma inda muke ba su wuta daga nan, kuma in gaje can kuma da wuta. Wannan ba abin tambaya bace? Yaya ni da nake da abinci in ɗan yagawa wani, a je gidansa a samu abincin tuli, kuma ni a zo gidana a rasa ma ɗan koda das? Don Allah, ba abin tambaya nan? Yanzu ka tsallaka nan kusa ne, nan Kutanu, daga nan ake ba su wuta.
To da wuya kaga an ɗauke wuta. In ko za a ɗauke, za a sanar da lokacin da za a ɗauke, kuma da dalilin da za a ɗauke, kuma da adadin mintocin da za a yi a dawo da wutan ko awowi. Haka man gaji nan Niger, daga nan ake ba su wuta su ma. Amma yana da wahala ƙwarai kaga an ɗauke wuta irin namu wannan. Wannan ba abin tambaya ba ne, mu tambayi kanmu da kanmu, me dalili? Wani lokaci za a yi wata ɗaya, sati ɗaya ko biyu ba ruwa. Shin Allah da ya azurta mu da ruwa shine janye ruwansa? Tambaya kenan. Don Allah mu dubi wannan. Allah da ya azurta mu da ruwa, ruwan nan Allah janye ruwansa da ƙarƙashin kasa ne? Ko ya za a ce wata ran an waye gari famfo ba ruwa? Sharri kenan na kafirai. To ya muke iya fahimtar wannan? Da mu musulmi mu muke da yawa, kamar da nake so mu fahimta, to da wayannan ayyukan gaba da za a samu musulmi ne suke da yawa. Kuma musulmi ba na riga ba kadai, ko musulmi mai sallah ba kadai, musulmi musulmi wanda yake musulmin ne, rayuwarsa musulmi ne, addini sai ke bi. To yana da wahala a samu musulmi mai tausayi, mai adalci, mai taimako, ya sa mutane cikin wahala ko da kafirai ne. Zai yi wuya ƙwarai. Don manzo alaihi salatu wasallam cewa la yarham man la yurham, la yurham man la yarham, man la yarham la yurham. Annabi alaihi salatu wasallam ce ba a jin kan wanda bai jin kai, wanda bai tausayi Allah bai jin tausansa kenan, wanda bai taimako Allah bai taimakonsa kenan. Kaga a nan kowa kenan annabi ce ko musulmi ne, in baka tausayi Allah bai tausanka. To kaga shi za muka shiga cikin wani hali, in baka bai za a ce musulmi mutum ba zai rayu ba sai da ruwa, sannan a ce an ɗauke ruwa alhalin ganganci ne ko kuma ha'inci, injinan ne ake so sofi a canya wasu rabin kuɗin, a zo a dasa injina, shekara ɗaya ya lalace, wanda zai shekara 50 kafin ya lalace, an so wanda yake ya mace a Turai ya gama aiki a can, mushi za ka mana mushi da sabo a nan. In an fara aiki shekara ɗaya ya lalace, in za sake ba da kuɗin kuma sabon kuɗin sabo za a ba da, har lawa ja so tsohon. To inda musulmin za a baiwa yayi haka, tun da san cewa duk abin da ya ha'inci Allah zai kama shi. Ya kamata mu yi da wannan, mu dubi manya manyan asibitoci, mu dubi illa mai imani bai kaunan ya ga dan wasu bai da lafiya. Amma sai an waye gari ga mutane dubbai a asibitoci, sai ka ji likitocin ce sun je yaji, suna yajin aiki. Don Allah mu dubi irin wannan. Mu ina za mu saka mu kenan mu musulmi? Yaushe za a ce mai aikin asibiti da mai aikin ruwa da mai aikin wutan nan, waɗannan mutane uku, ya za a ce su yi yaji don Allah? Yau Allah saka lafiya da masu aikin mai, man fetur, ya za a yi su yi yaji? Domin wannan abun da lissafan nan, rayuwar mutane sun dogaro a kansu. Domin ko musulmi ne bai yajin aiki domin kafiri ya wahala kan wannan, a'a, ne musulmin ne, domin kafiri shi ma bawan Allah ne, ba ce ka wahal da shi ba. Lokacin da za a da wani mataki a kansa, in ya yiwu, wannan wani abu ne daban, amma na zan lafiya dole a bashi haƙƙinsa. Iza wanda yake musulmi mai imani, in ma'aikaci ne shi, ba zai kuntata wa kafirai ba, domin zai ƙoƙarin tausasa musu da taimaka musu don su musulunta. Amma wannan cutar da musulmin da kafiran ke yi, wannan cutar da nake magana da musulmi da kafirai ke yi, kullum bashi ake yi, kullum ba taɓa samun riba ba a gwamnati, amma su ma'aikatan kowa na da riba. Wannan wani lalaci ne. Kullum gwamnati ta yi bashi, amma ma'aikata su sun yi riba, ya kenan? Muriban nan NNA ta yi bashi, NPA ta yi bashi, NEPA ta yi bashi, railway ta yi bashi, kullum ba su suka. Za ka samu managing director wai chairman wannan naman yana da gidaje, yana da biliyon kaza, a ina kuɗin yake? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi kowannen kuma kiyaye ne, sai an tambi kowa, an tambi kowa kiwon da yi. Yau shi zai haka sha wani lokaci wata ɗaya ko ba jirgin kasa, ko yana yaji ko ba kuɗi na albashi ma'aikata. Akwai mutum ɗaya da ya ɗauke kuɗin albashi mutum 500 ya ɓoye. Allah samu dace. Abubuwa mai sayan kayan sata wanda aka tabbatar aikinsa kenan. To a musulunci mai sayan kayan sata da barawo hukunci su ɗaya ne, domin mai sayan kayan sata shi zai ma barawo ne, sai dai in bai sani ba. Yana yiwa kawo kayan sata fa mai sai bai sani ba, in bai sani ba bai da laifi. Amma in ya sani dama, irin kasan barayi na da dillali wani musamman dama, har shi ne ma wani ma shi ne shugaba, har ma wani advance yake bayarwa. Eh, wai man kawai ya cika kai na da kaji Allah, wai ya sa zuwa kawai ya cika da Allah ka ji lalaci, Allah sauwaki. To wannan hukunci su da barawo ɗaya, in na fashi ne, in kashe wancan za shi ma za kashe shi. Wannan take kenan in ya sani. Mai hukuncin ludu kuma shine mai luwaɗi, hukunci da shi ma kisa ne. Malama sun yi bayanai da dama, wasu suka ce kisan sa har mata ma fi wahala da wanda yake na zina.
Domin suka ce za a iya hawa da shi akan dutse mai tudu mai tsawon gaske, a turo shi daga sama ya faɗi ya rage karere ya mutu. Wasu suka ce a za a aje shi a ɗauka katon dutse a buga kan sai mutu. Wasu suka ce a ko suka yi sun yi bayanai shi hukunci kisa ne a taƙaice, amma kisan ma na wulakanci sama da ma mai zina, domin Lutu da zina duk ɗaya ne, shi dai ya fi zina muni, domin da Lutu ya yi zina ne, amma munin Lutu ya fi na zina. Wannan shi na taƙaice.
Shaida ba shaidar Lutu.
To, masha Allah, ya ce shaidar Lutu ba bambanci shi da zina ɗaya ne. Ai duk musulunci shaida iri ɗaya ne. In mutum ya yi ludu zai fara da kansa cewa ya yi ludu, shikenan, ala qararu aula min shuhudi. Amma in ko a wani ne cewa ne ya yi ludu amma babu shaidu, ya shiga hukuncin kazafi kamar na zina. Sai za in bai kawo shaidu ba, za a masa bulala 80. Sai za a kama mai ludu kamar mazinaci ne, shi an samu shaidu guda huɗu kamar zina, duk ɗaya ne. Amma mutum ya faɗa da kansa, alhamdulillah, shikenan, ba ma neman shaida.
Takarda suka ba da ban manta ba ma da na zo muku da suka ce ko da wani zai tambayi yara me dalili ba ku yi wannan ba, ku nuna musu takarda. Ka gani, da muna jarrabawa da mun gama da komai.
Allah saka da alkhairi shine.
Sati.
Sun ce hakkin masallaci da muke magana a can baya, a yadda akan bar wasu masallatai a wulakance, ba a kyautata su. Ya ce shin wannan laifi na rashin kyautata masallatan ya rataya ne a wuyan ainihin manyan gari da masu kuɗin kaɗai, ko kuma a ya shafi kowane musulmi da ke wannan gari? Ya shafi kowa, domin kowa na da abin da zai iya yi a masallaci. Ai wanke masallaci da share masallaci da karkada kura aiki ne wanda sai mai kuɗi. Ina ga wannan kowa na iya yi ko? Yawwa, a adance masallaci, abin da shimfiru masu kyau, sa wasu abubuwa, wannan shine aikin masu kuɗi. Amma tsabtace masallaci da'iman ya zama, ko da dai ba ginin zamani ba ne, ya zama da'iman yana tsabtace, wannan hakkin duk masallaci a masallacin ne, ba na masu kuɗi ba ne. Amma ƙawata shi da abubuwa na kuɗi, wannan shine na masu kuɗi. Sannan kuma umarni a yi su ne na sarakuna da manyan gari. Yasa hakkin masallaci, duk musulmi mai sallah a masallaci yana da hakki. Yasa gyara masallaci dole ne akan kowane musulmi. Sai dai in Allah sa in an samu wasu aka ɗora su a wannan aiki ake biyan su albashi, to wannan alhamdulillah ko kun kuɓuta. Za a iya ɗaukan wasu a aje suna wannan aiki musamman a masallaci, a biya su, musulunci ya yarda, to kun kuɓuta. Amma in ba samu mai yi ba, to laifin na kowane musulmin garin ne, domin kowa ma bai yi ba, kai zo ka share inda kake iya sharewa ka bari, an ganka kai kai naka ko sauran masu tafi da laifin su. Ba ka cewa to tunda ba a yi, ai duk ba za mu yi ba. A'a, yi abin da kake iya yi. Wannan shi ne take ce. Yawa ce magana makarantu kuma da muke maganan gyara da salo da za a ɗauka, shi wannan ma masu kuɗi ne da manyan masu mulki kada ya shafa ko kuma mu? To ina jin magana wannan bawan Allah yanzu, ai ba masu kuɗi suke wannan ba, ko ba masu mulki ba ne, ire-iren mu ne talakawa. Ina fata a ce ba yanzu mu huɗu ne a unguwa kace ai musu aski kamar da ya ce, sai muka tashi muka je makaranta muka ce ba mu yarda ba, sai da kuɗi ake wannan. Ai ba komai za mu dora masu kuɗi ba, komai sai a ce masu kuɗi ba shi komai ba. Akwai inda suke da nasu laifi wasu, mu ma da namu, mu ma talakawan, domin inda muke da ƙoƙari ba mu yi ba, mu ma laifin mu ne. Domin kinsa gidanka da tarbiyya wannan ba na mai kuɗi ba ne. Kiyaye ɗanka da kishin ɗanka ko ƴarka wannan ba na wani mai kuɗi ba ne, naka ne. Domin ba za ta mi mai kuɗi ɗanka ba, ba za ta mi mai kuɗi ƴarka ba, kai za a tambaya. Yasa dole ne ka kare mutuncin su da hakkin su gida da waje. Ina fatan fahimta. Nan hukuncin bacci a masallaci, kusan wasu sun mai da masallaci guraren bacci ko kuma gurin bacci, ko mata lalura, mutum ya ɗan yi karatu ya ɗan gaji ya kwanta, ko kuma musamman ma wani taso daga gidansa ya zo wai zai kwanta masallaci. To gaskiya bacci a masallaci in ba da lalura ba sai dai bako. Mutum ne ya zo bai samu sauƙi ba, bako aka ce zai kwanta masallaci kwana 3, shi ma ka bashi. Galibi na cewa adhiyafatu salatu ayyam, bakunta kwana 3 ne. Ko ina ka je a duniya kwana 3 kake bako, daga ranar kwana bayan kwana 3 ka zama dan gari. Kar ka zo ka mika wa mutane ka ce shi amma komai, kai ma je kai da ku. Amma daga ran da ka sauko yau gobe jibi, nauyin ka yara ta a wuyan musulmi, wannan dole ne, yanda zaka ci, yanda zaka sha, yanda zaka kwanta. Amma bayan kwana 3 kai ma ka zama dan gari, je ka nema. A musulunci kenan, da musulunci bai son ragwanci. Kisa bacci a masallaci, mutum ya mai da masallaci a gidan bacci, wannan haramun ne. Da cin abinci da bacci da kasuwanci, hatta ma wani ne ranna an yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanar da cewa abin sa ya bace. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce kada Allah saka gani. Annabi ce ciki a masallaci haramun ne, bacci a masallaci shi ma haramun ne, cin abinci a masallaci haramun ne, firan duniya a masallaci ma haramun ne. Masallaci daga sallah, karatu, in shawarwari ne na addini yayi daidai, domin da masallaci wurin ibada ne.
Amma in bako ne bai samu gurin bacci ba, an yadda ya kwanta masallaci shi ma kwana 3. Amma mutum ya taso gidansa ya zo masallaci ya mai da shi gurin kwana, haba dan Allah, ko ya dace? To in kai bacci kai mafarki ba a masallaci, zaka zo mana najasa, kaga bai yi ba. Hankali ma ya kamata ya aiki, ko da mutum bai da ilimi a nan. Dakin ka ma da lalura ne zaka kwanta kai mafarki, baka so, to ɗakin Allah zaka zo ka zuba najasa? To bacci a masallaci gaskiya bai dace ba. Wannan shine a taƙaice. Wato akwai dalili akan wannan yasa no kan wani sahabi da yake bacci a masallaci, manzo sallallahu alaihi wasallam zai same shi. To wannan shine, domin na san nan wasu suke dan banan cewa wato bacci, yawa bacci. Abin da sa ban kawo wannan ba, wato so da dama kusan manzo sallallahu alaihi wasallam da halin sa yake, wato mutum ne mai tausasawa ƙwarai, bai son ciwo mutane mutunci. Ya zo suke shi yana bacci, kaga bai tashe shi ba. Ka zo ka ce to inda ba a bacci a masallaci da an tashe shi. To mai malama suka ce? Abu Hanifa ya magana, ya ce abin da sa ba tashe shi ba, an bar shi ne domin kada a wulaƙanta shi ko kuma kada a shigar shi wani hali a rudar da shi. Amma ai annabi ne da kansa kuma ya hana shi ya Okay.
Ba shi yake son ba.
Dan Abbas, lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ya same shi bayan sallah, a kaman kusan bulowar rana kenan, yana sallah, yana bacci, yana kwance a masallaci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya za kwanta a nan, alhalin yanzu ya kamata a ce mutum na tare da iyalinsa? Sai ce gaskiya ne, yana nan da wasu ayyukan lalurai ne, musamman akwai wasu ba su kansa yake tunani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wata addu'a da zai karanta, Allah ya yi masa. Wato ina fatan fahimta. Wato mai annabi ce masa, lokacin da ya kamata a ce mutum na tare da iyalinsa gida, ya kuma kake masallaci? Kuma akwai hikima nan kenan cewa da gida kamata koma kwanta, kaga ba shi masallaci ba. Ina fatan fahimta. To wannan suna take ce. Misali mutum ne zo zai gina masallaci, amma kuma dama ko muna da masallatan yani da dan dama, sai ka ba shawara a shawarce, da ma makaranta ka gina mana, halin da muke ciki muna ga zai fiye mana da gina masallacin. Yace wannan laifi ne? Ba laifi ba ne. Inda akwai masallatai ba makarantu, ai makarantu ya kamata a gina. An san dai makarantar masallaci ma ana iya karatu a masallaci, amma yi a masallatai lalura ce. Ya gina makarantu kaga shikenan, domin makaranta akwai yara, akwai manya, akwai mata. Ana fatan fahimta. Za ka ware wurin karatun daban ma kaga yafi. Amma gina masallaci dama shi fi komi a'ala a bayan kasa dama. Amma inda masallatan da yawa, kuma masallatan da yawa ba san sallan ba, kaga gina makaranta a koma ayi sallah, kaga ayi karatu kafin ayi sallah da inganci a yafi. Shin mu na yanzu akwai dan bambanci tsakanin mu da ayyukanmu na imani da ibada da na sahabbai ne? Domin muka dubi imanin sahabbai da yadda suka taimaka yan uwansu, ta kai ga har mutum na iya raba gidansa ya baiwa muhajiri rabi, wani ma ya baiwa sa, wancan ya aura, wani ya raba gonansa ya bashi rabi, jari ya bashi rabi, da sauran ababai ire-iren wayannan. To yanzu mutum na iya shiga cikin wani hali na kunci, kuma ga mutum na da gurare da dama ko gidaje, ba zai iya ko da ɗan flat ɗaya ko daki biyu ya bashi ya zo dan tsuguna da iyalinsa ba. Har ma wasu aka musu magana sai ce ai wannan lokaci ne na sahabbai, wancan mu ba za mu iya yi ba. To in ba manta ba na taɓa wannan magana. Duk abin da sahabbai suka yi, kowane irin aiki suka yi, wallahi muna iya yi. Sun fifito akan mu ne da falalan sun ga annabi, ladan aikin su namu. Amma bayan annabi babu wani sahabin da aka ce akwai abin da zai yi da mu ba za mu yi ba, babu. Rashin imani ne da ƙarancin imani ke damun wasu mu. Yasa wannan maganan cewa wancan aikin sahabbai ne, wannan ma ai rashin imani ne. Amma ko baka cewa ɗan aljanna ne ka ce wannan sahabbai ne, sai ka sha da kai. Ko ba ka ba ne? Dan Allah ka taɓa ji ana aljanna firdaus ya ce a wannan na wancan manya ne, ba a ciki, ka taɓa ji? Sai ya hadda shi. Amma aiki da yawa irin nasa ba. To wallahi rauni ne. Amma har yanzu wallahi akwai wayannan mutane za a samu mai iya raba gidansa bai wani, wallahi na tabbatar akwai. Akwai wanda zai iya bai wani jari ko da miliyan 1 ko rabi, akwai. Ko ba da yawa akwai, ko babu? Wallahi duk abin da sahabbai suka yi, yanzu aka ce an tashi za a je yaki, yadda ka san aka yi shahada, wallahi yanzu akwai wanda za su yi. Akwai wanda za su iya bari ai azur mata su je su yi jihadi kamar da ake zamanin sahabbai, wallahi akwai. Baka sana yi ba, ba ku ji ana yi, musulmi suna ta yi. Da abin da ake yi a su Afghanistan, su ina ne, Bosnia, ba shi ba ne kuka zamani, ba shi ba ne. Shi za duk ɗaya ne. Annabi kadai ne dama ba kwatanta shi da kowa a wurin aiki, amma aikin sahabbai wallahi muna iya yi, sai dai raunin imani. Shi za Allah ba mu, Allah samu dace. To a'a, ta waje a fita ƙofar masallaci a sanar, amma masallaci ba a sanarwa ko ba a cigiya. Malama dama sun yi bayani akan wannan hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ce kada a cigiya masallaci, don masallaci ba wurin cigiya ba ne. Har ma addu'a annabi yayi kada Allah sama ya gani. To za mu itikafi, Allah saka da alkhairi.
Ya ce ya mai itikafi, kaga shi mai itikafi daban yake, shi da ma ibada ce musamman wanda aka yarda masallaci zama gidansa, kaga shi ya bambanta. Shi da ma an ce kaurace da gidansa ne zuwa masallaci, in ya fita masallaci sai dai haja irin ta dan adam, ko zuwa fitsari ko biyan bukatansa ko da wani abu, amma ta abinci ma a cikin masallaci aka ce aka masa, nan zai ci, nan zai sha, ya kwanta, ya yi bacci gwargwadon hali, ya tashi ya salloli, ya karatun Qur'ani, ya yi salatan annabi da addu'o'i, har wa'annan kwanaki da dai kansa, in ma ya cika kwana 10, in ma ya kwana 3, akalla dai kwana 1. Wannan mai itikafi zai iya bacci a masallaci, wannan jaiz, domin da ma shi a gidansa ne a wurin. Allah saka da alkhairi. Allah yi da yanayin bayani a wancan sati, ya nemi bayani akan tafiyar da za a yi. To kamar da na ce, akwai nan da za a yi ta ƙungiya ta kasa gaba ɗaya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna a Kano, rana ita Asabar da Lahadi mai zuwa, rana 3 da 4 ga wata na Disamba kenan, Allah yarda. To wannan launching da za a yi, lallai aka mu dai mun san yadda Kano take da kuma irin da aka shafa ma kamin ya dai abin ya kasance, Allah ya tabbatar da abin. Idan ana bukatan bayan Allah samu halarta ƙwarai domin karawa addini Islama kaimi da kuma taimakon da za a yi, launching za a yi saboda rashin wasu abubuwa na kayan aikin musulmi. Ana bukatan kayan ayyuka, ba motoci na zuwa guraren wa'azozi kamar da muka ta bayani, ba mu da asibitoci, ba mu da ma musamman ofisoshi, ga abubuwa dai muhimmai babu. Akwai ainihin ma'aikatan da ake son a dan daunin su yi ayyuka musamman da ake magana, ba hali. To shi ne ake son a kaddamar da launching wanda za a yi a ranar Asabar da Lahadi, wanda ake buƙata akalla miliyan 50 akan kiyasin da aka yi. To ana bukatan ko ina a halarta. To a nan din ma ko ina ana son a haɗa taimako a kai kuma a tafi. Yanzu ana buƙata akalla samu motoci kamar guda uku wanda za su ɗauki bayin Allah. Akwai wasu wanda suke bukatan tafiya, ba su da halin kuɗin mota, kuma an aka tsaye da mota aka taimaka fi sabilillahi za su samu nasara, wasu su tafi. Akalla an samu motoci guda uku wanda masu motocin an yi kiyasi kuɗin naira 121,000 da ko biyu ne, na manta dai, da 22. To wayannan su ne kuɗaɗen motocin. Abin da ake buƙatar taimako kenan fi sabilillahi. In mutum zai iya ɗauka mota ɗaya ne, zai ba da nasa gudunmuwa ne a hada da motoci bayan Allah su tafi, da kuma gudunmuwan da ake son a kai. Ana son kowace jiha ta kai tata musamman taimakon a dunkule na wannan aiki fi sabilillahi. Wannan shine bayani da aka buƙata a wancan sati. Nace ban san abin da aka shirya ba sai na binciko. To Allah sa na binciko kuma na tuna. Wannan shine idan Allah hore mutum yana iya ba da abin da Allah hore masa. In ma mota mutum zai taimaka da ita, ya sa a ɗau mutane misali, ko ya ba da kuɗin mai da direbansa a kai bayin Allah, a dawo masa da motarsa, alhamdulillah. Yana daga cikin abubuwan da Allah rantse da su, kamar wal adiyatin nan, wayannan dabbobin, motocin da za a hau da babura da sauran kayan, su ne wayannan dawakin. Da yanzu ba mu da dawaki da za mu hau zuwa yaki, wayannan motocin su ne. Kuma wannan abu ne muhimmi. Wannan shine a taƙaice. Yasa miliyan 50 na faɗa ai. Taimakon da ake buƙata a can miliyan 50 ne, gwargwadon hali, abin da ba wai an iyakance ba ne, ko biliyan nawa ka samu ma bai isa ba a aikin musulunci. Amma a taƙaice da wasu ayyuka idan ana buƙatar gwargwadon abin da Allah da mutum, kamar da Allah faɗa, masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasal habatin anbatat sab'a sanabil ila akhir al-aya. Gwargwadon imani, gwargwadon yi, gwargwadon lada, abin da mutum zai iya yi ciki, bismillah. Wannan shine a taƙaice, sai mu yi addu'a. Gwargwadon abin da Allah da mutum daga nan har zuwa Alhamis. Domin imam ga sauran, ga sakatare, wanda Allah hore masa duk a kawo nan insha Allah. Don wasu za su tafi ran Alhamis, wasu za su tafi ran Juma'a, domin yan agaji musamman da mota musamman za su tashi suran Alhamis, don su suna da ayyukan da za su fara turan Juma'a. Sauran jama'a da masu wa'azi kuma za su tashi ran Juma'a. Wannan shine a taƙaice, gwargwadon hali daga nan yau, gobe, jibi har zuwa Alhamis ana iya kawowa gwargwadon hali wanda Allah horewa abin da zai iya bayarwa. Motocin haya da aka tsaya naira 800, an yi sauƙi, zuwa da dawowa naira 800. Mutum na son zuwa wurin wa'azin misali kenan, shi kansa shi biya 800 ga mota. Wannan shi na taƙaice. Tafi Idi Araba ne, amma yanzu mutum na son tafiya, ko ima ya iya bashi kuɗin motar misali, ko waye dai a nan cikin wakili, ko Malam Zakariya gashi ya iya bashi kuɗin mota, amma wurin ɗaukar motar Idi Araba, kuma za tashi ne ran Juma'a in Allah da ƙarfe 4 bayan an sauko daga Juma'a insha Allah. Jiha Juma'a da ta wuce a Jos, wanda ake buƙatar miliyan 12 a taƙaice. Ya alakar take da wancan? To alhamdulillah, a wannan ba sai mun sa wata bayanai ba, kamar da muke faɗa ko da yaushe. Kun san sharri irin na shaidan, wanda kullum inda mutane kirki suke nan yake, domin wa'ancan mun ce muka riga gama da su, ƙoƙari yake gare bayan Allah dai ya wargaza su. To shaidan ya yi amfani da miyagun sharorinsa, ya samu dan galaba a wani guri, an yi dan samu dan takaddama, wanda abin an kawo dan rashin fahimta, abin ya kawo kaman wannan dan rabuwa. Shi ke sa so da dama kaji an ce nan za a yi, can ma za a yi. Wannan shi ne dalili. Wanda aka yi can din na wurin Ismail Idris, alhamdulillah. Amma ainihin ta ƙungiya shine wannan wanda za a yi Kano nan.
Wanda Allah kai mu, wannan shine a taƙaice. Amma an jama'a, alhamdulillah, su ma duk dai tare din ake shi din dai ne dai gurgurun hali. Ana fatan dai da roƙon Allah, insha Allah, ana ƙoƙarin yadda za a shawo kan lamarin. Allah da ikon dai, Allah zai taimaka a sake dinkewa din don ikon Allah, haka muke ta fata. Amma wannan muna fatan insha Allah kada abin ya ɗore, don muka mutu akan haka to gaskiya mun cutu. Sallu ala nabiyil karim. الشيطان الرجيم.